Maraba da zuwa tashar Action Hausa TV. Mai kawo muku labarai daga masana'antar Kannywood, mai shirya fina-finai da harshen Hausa. A yau kuma ta kawo muku manya-manyan jarumai na masana'antar Kannywood wanda suke da matuƙar kuɗi a cikin masana'antar. Ku biyo mu ɗaya bayan ɗaya don ku ji su waye su, ta yaya suka tara kuɗaɗen nasu cikin sauƙi. Na farko dai a cikin masana'antar ta Kannywood, jama'a da dama sun yanke shawarar cewar shine Ali Nuhu. Ali Nuhu wanda yake ya jima a cikin masana'antar ta Kannywood ya kai shekara 21. Ali Nuhu ya jima dai yana yin fina-finai tun ana ganin baya yin daidai, har ma aka zo ake cewa shine sarkin na masana'antar ta Kannywood. Shi Ali Nuhu dai ya fara tara kuɗaɗensa ne a inda ya fara yin fina-finai masu kyau wanda suka fara jan hankalin mutane. Daga bisani kuma ya shiga yin talla a kafafen yaɗa labarai da kuma gidajen waya, wato gidajen da suke yin layuka kamar na MTN da kuma Airtel da Glo da dai sauransu. Jarumi wanda yake shine jarumi na biyu shine Adam A. Zango. Adam A. Zango wanda yake ɗan asalin garin Kaduna ne, ya fara yin fina-finansa ne a ƙasan Ali Nuhu, inda daga bisani kuma ya fara ɗora su. Sai dai jarumin ya ci gaba da abubuwan da suke mutane wasu ke cewa suna so, wasu kuma suke cewa ba sa so. Tun bayan da ya yi waƙarsa wacce ta tada hazo a zamanin gwamna Shekarau, tun daga nan ɗaukakarsa ta fara, inda ya fara yin fina-finai masu kyau. Ya fara fina-finan in ya na ɗaya ya na biyu. Daga bisani dai Adam A. Zango ya ci gaba da waƙoƙi kuma kamar yadda yake yi. Sai dai jarumin ya kafu ne a cikin garin Kaduna, amma inda ainihin rayuwar tasa take ta fim shine garin Kano. Jarumin dai ba a san ya tara kuɗaɗe da dama ba, sai lokacin da aka ji ya ba da wasu miliyoyi da suka kusa miliyan 50 kyauta don a taimaki mutane. Sai jarumi na uku wanda aka fi sani da Sani Danja. Sani Danja dai ya yi fina-finai da dama wanda suka karɓu a cikin masana'antar ta Kannywood. Shi ma dai Sani Danja da farko dai mawaƙi ne wanda ake ji da shi, kuma ake kiran shi mawaƙi ɗan zamani wanda yake tafiya da zamani a wancan lokacin. Sani Danja dai ya samu kuɗaɗensa ne shi ma a harkar fim, amma daga bisani ya zama ɗan kwangila kuma wanda yake tafe da 'yan siyasa. Da dama manya-manyan 'yan siyasa sun sha bashi kwangila, wanda wannan dalilin ne yasa ya rinƙa tara kuɗaɗe masu yawa har ya kai yanda yake. Huɗu, wato Hamisu Breaker, wanda yake ya jima yana yin waƙa, amma da lokacin da ya yi waƙar Jaruma sai kuma ya tambara, mutane suke buƙatar waƙoƙinsa, inda jarumin ya rinƙa zuwa gidajen masu kuɗi yana yin waƙoƙi masu daɗi, aka dinga bashi kyautar motoci da kuma dalolin kuɗaɗe. Jarumin dai ya ga ƙalubale da dama lokacin da yake yin waƙoƙinsa, mutane da dama suna cewa ai ba ma bai yi ma kama da wanda zai yi waƙa ba har ya kai labari, amma da ke abin nufin Allah ne sai gashi ya kai yanda yake. Idan kuka fara haɗuwa da mu, ku danna subscribe, ku danna alamar ƙararrawa don ta sanar da ku.